Jira ni zan zo. Ni Safiya, soyayya da ke so cikin kulawa.
Haba
Kai malam ne alkhairi na, lissafi na ka canza shi, soyayya ta ka gyara ta, ka inganta labarina.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu bibiyar page ɗinmu na Real Shehu MP, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a wannan lokacin ma. Mai sauraro, na san baka san wannan fuskar ba, amma kunnuwanka sun jima sun jima suna jin wannan sautukan baiwar Allah. Wato Hajara S. Umar. Kafin mu tsunduma cikin shirin, za su san wasu waƙoƙinki aƙalla ko da guda uku ne a taƙaice, ta yadda za su gane da wa muke tare.
Wato a taƙaice dai zan iya lissafo su, waƙoƙina ne dai da Auta MG. Su ne suka fi shahara.
Masha Allah. Masha Allah.
Uku daga cikinsu kamar yadda aka ce in faɗo su. Akwai Safiya, akwai Soyayya Ba Faɗa Ba Ne, akwai Ummi.
To, a ciki ɗan rera min Safiya. Again, mutane ba za su, in kika ce Safiya, eh, an san waƙar Safiya ta Auta MG Boy, amma za su so su ji muryar. Eh, itan ce ko kuma a 'yar Farisi ce kamar yadda aka fara saba.
Jira ni zan zo. Ni Safiya, soyayya da ke so cikin kulawa.
Haba
Kai malam ne alkhairi na, lissafi na ka canza shi, soyayya ta ka gyara ta, ka inganta labarina.
Sai Ummi.
Ummi, a zuciya kike har kullum. In ga ki zuciya tana min daɗi. Ummi, in baka nan ina jin haushi. In ga ka duniya tana min daɗi. Tana min daɗi.
Madalla. To, sai Ummi, Safiya, sai kuma wace mu ƙara ɗaya.
Soyayya Ba Faɗa Ba Ne.
Soyayya Ba Faɗa Ba Ne ba.
Lallai ba faɗa ba ne soyayya.
In ka ji ƙauna maganar aure ce, maganar so maganar baki ce, da idanu ka ga so ƙarya ce, da cikin zuciya kan ka zuci, ka ji daɗi ya kamar ka dace, yana nan da dafi soyayya.
Masha Allah. To, daga ji, na san dai ba ku san fuskar ba, amma yanzu zan bayyana muku ita. Na san kun san wa'annan waƙoƙin kuma kun san wannan muryar. To, masha Allah. Yanzu za mu tsunduma kai tsaye cikin shirin. Malama Hajara, ya aka yi aka tsunduma fagen waƙa?
To gaskiya ni da farko ma bana sauraron waƙan Hausa. Na fi sauraron irin blues haka, irin su Westlife, su Celine Dion haka, su na fi saurara. To akan waƙoƙin Umar M Sharif gaskiya na fara sauraron waƙar Hausa. Idan ina rera ta ina mami haka, har wasu sai suna cewa kamar da ke aka yi wannan waƙa. Sai in ce ko su ce wallahi haka ne, kina fa da murya, idan da za ki yi waƙa ai waƙa za ta yi daɗi da dai sauransu haka. Irin kuma maƙwabta haka, waƙoƙin ƙwaya in suna yin haka ni ma sai in bi su ina yi, in bi su, sai su ce da ke Christian ce ai da za mu ɗauke ki mu sake a cikin 'yan ƙwaya.
Ya ƙwaya yake misali?
Eh, haka dai suke yi kamar a churches haka, irin wannan na Christian ne, za a haɗa mutum biyar, huɗu haka, kowanne zai yi murya daban-daban.
Za a haɗa kamar mutum biyar. Eh, za a ji muryar sun
Sai a ji muryar ta bazu, ta yi daban-daban, ta fita daban-daban haka. Wata rana kawai sai na ce kai, anya ba zan je ni in gwada wannan Waƙar ba in gani. Ni dai kawai sha'awar da nake, ina so in ga wata rana ba wanda nake mamin ba. Wanda ni zan je in ɗaura voice ne a ce yi kaza. Idan na ɗaura sai in ji ya abin zai bayar.
Ya zai kasance.
Zan iya ɗin ko ba zan iya ba. Kamar wasa dai haka. Na je na fara waƙar, na fara harkar waƙa. Na fara zuwa studio, na fara ɗaura voice. A ranar da na fara ɗaurawa kuwa suka ce, "Masha Allah, gaskiya kin yi ƙoƙari," kuma da confidence ɗina kamar na saba.
Masha Eh, shi dama duk abin da zaka sa a ranka zan iya, to in Allah ya yarda zaka ji kayi. A ina kika fara voice, sannan kuma wani studio, kuma wani gari?
Gaskiya a Kano ne.
A Kano? Ni na ɗauka zan ji kin ce Kaduna.
A'a, ba a Kaduna na fara ba, a Kano na fara.
A nan Kano?
A nan Kano.
A eh, kin fara. Masha Allah. A wani studio?
A studiyon wani ana ce mai Ibrahim Bandarawo.
Za a kai shekara nawa?
Eh, aƙalla yanzu za a yi shekara 9 haka.
Kai, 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 kai. To ai yanzu idan muka bar masu kallon mu da sauraron mu, za su ce wannan ai wata sabuwar mawaƙiya ce da muke jin muryoyinta yanzu kaza kaza kaza. Kin kai shekara 9 kina waƙa.
Shekara 9 zuwa 10 ma dai zan ce.
To bayan nan da kika ji kin ɗora waƙan nan kuma an yaba miki, ke kanki a ranki kin ji za ki iya, ya aka yi aka ci gaba? Kuma da ina da ina, kuma wa'inne irin mawaƙa ko wane irin mutane ne suka baki supporting? Ya gida, misali a gidanku ba a ji cewar waƙa ba abu ne wanda za ki je ki yi ba kaza kaza, irin dai ƙalubalen da mata suke fuskanta. Ke ba wani ƙalubale da kika fuskanta, sannan su wane ne suka taimake ki bayan nan?
Gaskiya akwai ƙalubale. Ƙalubalen da na fuskanta shine dalilin ma da yasa na zo na daina waƙa for good 2 years, shekara 2 ina zaune a gida. Sai wannan azumin ma na ce na dawo aiki. Mutane suna nan gaskiya wanda suka taimake ni sosai, musamman a Kanon nan.
Ƙalubalen da har ya sa kika yi shekara 2 baki ci gaba da waƙa ba babban abu ne. Menene ya sa? Ko kuma a'a, wani issue ne wanda bai kamata duniya ta sani ba?
Eh, gaskiya ba zan iya bayyana shi duniya ta sani ba. Wannan
Personal issue ne?
Magana na family na ne, so ba dole sai na bayyana wa duniya amma komai ya wuce.
To mun To mun fahimta. To alhamdulillah kin dawo. Sai waɗanda suka taimake ki.
Suna nan gaskiya.
Kamar misali mutum na farko wanda shine za mu ce wannan lamba ɗaya ne.
Eh, a nan Kano ina da Sa'id Jafar Singer. A lokacin nan gaskiya a lokacin da nake fuskantar irin ya zan yi in shigo masana'antar, ya za a yi a san da ni, wanda za a riƙa bani aiki ko yaya ne dai in ɗan fara yi a haka. Shi ne gaskiya ya taimaka min. Duk wanda ya samu zai ce to wannan tana waƙa. Tana waƙa, ku riƙa kiranta amshi.
Alhamdulillah, Sa'id Jafar ya nuna ki duniya, kuma alhamdulillah ta karɓe ki a matsayin mawaƙiya. Mawaƙan ma sun karɓe ki a matsayin mawaƙiya. Amma me yasa ake danganta ki da Kaduna?
Abin da ya sa, saboda Kaduna a can ne muryata ta fara fashewa. Aka fara sani.
Ke 'yar Kaduna ce?
A ni ba 'yar Kaduna ba ce, ni asali na 'yar Neja ce.
Niger State.
Niger State.